Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan bidiyon zai kasance shine gabatarwa akan ɓangare ko course ɗin da za mu koyar na price action. A baya mun muku alƙawarin kwasa-kwasai guda uku zuwa huɗu wanda muke shirya kuma za mu kawo muku. Da akwai forex trading course wanda an riga an fara shi, wannan zai kasance price action course ne. Wannan course ɗin zai gina ne akan ilimin da aka bayar akan ɓangaren forex course. Don haka idan mutum yana da takaitaccen ilimi akan ɓangaren forex, zai iya mu'amalanta wannan course ɗin. Idan kuma ba shi da shi, ko ya samu wani cibiya wacce ake koyar da wannan foundation ɗin, ko kuma ya ci gaba da bibiyan mu akan ɓangaren forex trading course domin ya iya mu'amalantar wannan ilimin. A wannan bidiyon insha Allahu za mu yi ɗan takaitaccen bayani akan menene price action, kuma za mu yi bayani akan wane irin price action za mu koyar, da za mu ɗan yi takaitaccen bayani akan Al Brooks, sannan kuma mu yi bayani akan tsarin koyarwar yacce za ta kasance. Abu na farko shine cewa menene price action? Kamar yacce Al Brooks yake faɗa, yana da cikin mafi the best, zan ce mafi cancantar bayani akan price action, shine yake cewa mafi amfanin fassarar price action ga ɗan kasuwa ita ce wadda tafi sauƙi, shine duk wani sauyi da aka samu a farashi akan kowane irin jadawali, wato kan ainihin chart kenan, ko kan kowane irin time frame, wato kan ainihin lokacin da kake trading kenan. Don haka kowane irin motsin farashi akan kowane chart ko kowane time frame, wannan shi ake kira da price action. Komai ƙanƙantarsa, komai girmansa, in ji Al Brooks. Wannan shine price action. Don haka idan muka ɗauki wannan a matsayin shine fassarar price action, za mu lura kenan da yawa na hanyoyin da muka sani na mu'amalantar kasuwa, methodologies irin su SMC, su ICT da duka irin waɗannan hanyoyin mu'amalantar kasuwar, za mu ga su ma price action ne. Saboda menene? Sun samo asali ne ko kuma wani ɓangare ne ko kuma an gina su ne akan menene? Bayanan da suke iya samowa akan motsin farashi, price action. To don haka price action ba wani sabon abu bane ba. Idan kana amfani da SM da methodology wanda ya ta'allaka ne wajen gano bayanai ko amfani da bayanan da ka gano akan candle, wato kan ainihin motsin farashi, domin ka yanke hukunci, wannan kana amfani da price action ne. Da haka idan tana da wani suna a sama na SMC ko ICT, kawai wannan yana nuni ne ga abin da kuka fuskanta kuma ga abubuwan da kuke mai da hankali wajen mu'amala da kasuwa. To don haka tun da akwai tsarukan price action da yawa iri-iri, mu wane irin tsarin price action za mu koyar? SMC za mu koyar ko ICT? A dogon bincike da muka yi da dogon nazari da muka yi a kasuwa na littattafai da muka karanta kala-kala, mafi kyawun approach ɗin da ya burge mu shine tsarin mu'amalantar kasuwar price action ta Al Brooks. Wato kan ainihin mu za mu koyar da tsarin Al Brooks price action. Kamar yacce da akwai SMC da ICT, wannan tsarin da za mu koyar shine tsarin Al Brooks price action. Don haka ya kamata mu san waye price Al Brooks ko? Tunda kowane methodology za ka ga da akwai wanda ya ƙirƙire shi kuma da akwai wanda yake bayan methodology. To taƙaitaccen tarihi akan Al Brooks shine cewa Al Brooks asali likita ne a jami'ar Chicago, kuma ƙwararren ɗan kasuwa ne mai zaman kansa, kuma marubuci ne wanda ya wallafa littattafai, kuma malami ne a zangonsa na kan platform ɗinsa idan ka je na Al Brooks ko Brooks Price Trading Action, inda yake koyar da kasuwanci da yacce ake cinikayya a wannan kasuwar. Kuma ya shahara ne a fannin bar by bar analysis. Wato ka ainihin shi ya ƙirƙiro wannan ingantaccen tsarin nazarin price action na kandir bayan kandir. A asali shi Al Brooks ba ya fara bane ba daga kasuwar ganin kasuwanci, ya kasance likita ne kafin ya zo ya shigo wannan kasuwar. Kafin ya zama cikakken ɗan kasuwa mai zaman kansa a shekara ta 1990s, Brooks ya share shekaru yana aiki a matsayin likitan idanu. Sannan kuma ya koyar da fannin tiyata na ido a jami'ar Emory da kuma UCLA, ina jin Chicago kenan. Ya ba da labarurruka da yawa akan ƙalubalen da ya faru da shi akan hanyarsa na neman dawwammamiyar hanya, tabbatacciyar hanyar samun kuɗi a kasuwa. Yakan yi bayani game da matsalolin da ya fuskanta a rayuwarsa na kasuwanci, inda ya lura da cewa ya yi asaran jarinsa a shekarun 10 farko da ya fara. Inda ya bi dukkan wani indicator, ya bi dukkan wani malamai, ya bi dukkan wani wanda zai ba shi shawari akan hanyoyin da zai nasara a wannan kasuwar, amma bai samu tabbataccen hanyar da zai samu nasara ba. Da hakan nan sai ya koma zuwa ga bigire na ya kalli candle kaɗai, ya mai da hankali akan candle, ya ga menene institutional traders, wato ainihin manya-manyan jigajigan 'yan kasuwa suke yi, kuma wane information kowane candle yake bashi. Da haka a haka bayan shekara 10 na gwagwarmaya ya fara bibiyar wannan hanyar har ya samu profitability. Nan a Al Brooks ne da babarsa lokacin da take celebrating in birthday ɗinta na shekara 102 ina tunanin. A falsafar Al Brooks, ya ƙware ne wajen karatun candle bayan candle a taswirar candlestick. Yawanci ya fi mai da hankali akan chart ɗin candlestick, inda yake nuna cewa kowane motsi ko ya kai ɗigo ne na farashi yana da muhimmanci. Bayani ne game da motsin menene manyan cibiyoyin 'yan kasuwa, wato ka ainihin institutions kenan. Kuma sannan fiye da komai yana mai da hankali ne kan gajeren lokacin farashi, wato ka ainihin kan mai da hankali akan 5 minute time frame, kuma ya fi mu'amalantar kasuwar E-mini S&P 500, da kuma wani sa'in lokutan yakan kalli kasuwannin forex. Wani sa'in yakan taɓa options, amma ya fi mai da hankali ne akan 5 minute E-mini S&P 500, inda yake mai da hankali akan kowane motsin farashi tick a wajensa ba banza take ba, ba noise bace ba, ba hayaniya bace ba, bayani ce a wajensa akan abin da institutions, manya-manyan cibiyoyin 'yan kasuwa suke aiwatarwa a cikin kasuwa. A mujallar Futures ta sanya masa laƙabi bayan wani abu da yi a wannan filin, ta sanya masa laƙabin The Traders Trader, wato ka ainihin ƙwararren ɗan kasuwan da sauran 'yan kasuwa ke kallo. Ya rubuta manyan littattafai guda uku masu tasiri sosai akan price action. Wanda na farko shine Trading Price Action Trends, wanda za ka ji sunan nasa yana da ƙwari, Technical Analysis of Price Charts, Bar by Bar for the Serious Trader. Yana magana wannan littafi ne akan technical analysis na taswira ko jadawalin chart, wanda yake magana akan candle bayan candle ga trader, ga serious trader, ga trader mai mai da hankali akan harkar. Ya yi magana akan kafin ya rubuta littafinsa ko kuma a cikin gabatarwar littafinsa ya yi magana akan me isa babu wani littafi ko wani resources ko wani bincike da aka yi wanda aka wallafa akan cikakken bayani akan price action. Inda ya nuni cewa ba wai shi kaɗai ya san wannan ilimin ba, a'a, jimillar mutanen da ya sani sun san wannan ilimin. Amma abin da ke gaske a fili shine cewa ilimin price action yana da zurfi sosai, kuma dukkan wani trader wanda ya san wannan ilimin ya iya amfani da shi, ya zauna ya rubuta littafi akan wannan ɓangarorin ilimin, zai ɗauke shi lokaci sosai, zai ɗauke shi dubban awanni. Kuma ribar kuɗin da mutum zai samu a wannan awannin da ya saka a cikin rubuta littafi, da a ce ya saka wannan awannin ne akan trading, da to kuɗin ba za ma su misaltu ba. Don haka kai amfani da lokacinka wajen rubuta littafi asara ne ga trader. Da haka shi yana tunanin yana cikin manya-manyan dalilan da ya saka ba a samu littattafai masu zurfi masu bayani akan fannin ilimin price action ba. To da akwai littafin da ya fara rubuta na farko, kuma ya so ya updating littafin, wato ka ainihin ya ɗan ƙara gyara bayanin da ke cikin littafin. To hakan ya faru ne bayan 'ya'yansa mata guda uku sun tafi a graduate studies, wato ka ainihin ɓangaren masters da PhD kenan. Ya samu faraga da zai iya zama ya rubuta littafi, ya fara rubuta littafin, sai ya ga to bara ya rubuta wani sabon littafin. Da ya rubuta littafin, tsabar yawan littafin, a John Wiley and Sons, wanda su ne suka wallafa littafin, suka ga ya kamata a raba littafin gida uku, inda kowane littafi a ciki ya kai kusan feji 400. To littafinsa gaskiya yana da zurfi, kuma har dai kana jin yaren Turanci muna maka maraba ka samu ka karanta wannan littafin, amma insha Allahu za mu yi bayani daidai gwargwado akan abin da muka fuskanta a wannan fannin Al Brooks price action. Al Brooks yana faɗi cewa ilimin price action ya rabu gida biyu. Na farko, mutum zai koyi yadda ake karanta motsin farashi, yacce ake price action analysis. Na biyu shine cewa yacce za ka yi amfani da ilimin motsin farashi kan mu'amalanci kasuwa domin ka samu riba. Wannan ɓangaroruwa ne guda biyu wanda mutum sai ya mai da hankali ya koye su. So da Al Brooks yana cewa "The best technical analysis are usually the worst traders." Yakan nuna cewa don ka san kasuwa za ta yi sama ba shi ne yake nuni cewa za ka iya ribatar saninka na cewa za ta yi sama ba. Sai ka iya amfani da iliminka na sanin saman yacce za ka mu'amalanci kasuwa kafin ka ribaci tafiyar nan zuwa sama. Don haka hakan ya saka za mu raba abin da za mu yi gida biyu. Da akwai ɓangare na koyarwa kamar wannan trading course ɗin kenan, da akwai kuma ɓangare na live trades wanda ina sa ran idan na samu lokaci, amma ɗan magori ne abokin aikina zai ke gudanar da wannan ɓangaren. A kasuwar da za mu yi amfani muke nuna live trades ɗin, za mu yi amfani da platform ɗin forex ne da kayan aikin forex da suka samar mana, su MT5 da brokerage ɗin Exness probably. Kuma shi ɗan magori zai yi amfani da asset ɗin Nasdaq ne da time frame in 5 minutes insha Allahu yake gudanar da wannan ba mai ba analysis ɗin. Idan na samu lokaci, probably zan yi amfani da BTC domin na nuna mana wannan platform ɗin. Da haka za mu yi ƙoƙari mu koyar da ku menene price action, sannan kuma ta hanyar kallon live trades ɗinmu, wato ka ainihin trades ɗinmu a aikace. Za kuma ku koyi yadda za ku yi amfani da ilimin domin ku samu riba a kasuwa. To insha Allahu abin da zai faru kenan a cikin wannan bidiyoyin. Da akwai bayanai da yawa da dama wanda za ku haɗu da su, amma a nan na kawo ƙarshen bayanin gabatarwan. Ku haɗu da ni a bidiyo na gaba. Bisalam.